Ana Zato, littafi na ƙarshe. Ba tare da ya yi tunanin komai ba ya nufo ta, ya taɓa kanta, ya ji shi da zafi jau. Da kanshi ya buɗe wurin ajiyar magunguna, ya ɗauko magani ya bata ta sha ba don taso ba, domin ji take kamar ta shaƙe shi. Yana gama bata magani ya sumbaci ƙuncinta ya shige wanka. Hawaye ne suka zubo mata, ta miƙe ta bar ɗakin shi. A waje suka haɗu da Muhsin, ya yi ta bata haƙuri haɗi da kwantar mata hankali, inda ya mata nuni akan dole sai ta ɓoye damuwarta domin kar ya gane. Taƙaitacce kenan cikin littafin Ana Zato, kashi na 10, kashi na ƙarshe, wato 21. Don haka sai dai kawai in ce mu je zuwa cikin labarin domin jin yadda za ta kasance. To wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu na abin da ya rage a gurguje kuwa, a can garin Agadas kuwa sai artabu da rikici ake sha tsakanin Gimbiya Raki'atu akan babu inda Fatima za ta amince ta je da tsohon ciki wadda haihuwa ko yanzu ko anjima. Domin a halin yanzu cikin Fatima ya shiga wata 9. Cikin ya yi babba kamar yara sama da biyu ne a cikin ɗin. Da ƙyar suka mata bayani akan dole filan ɗin nan ba zai haɗu ba sai da Fatima ne za a tsara shi yadda zai tafi daidai zai tabbatu. Sultan ya ce to shikenan, tunda sun ce haka ki musu fatan alkhairi kawai da addu'ar samun nasara, ta daina damun kanta. Da ƙyar aka shawo kan Raki'atu ta amince, hakan kuwa aka yi ba don taso ba. Fatima suka shirya suka ɗauki hanyar Najeriya. Shawaran da Dr. Mansur ya bayar kenan, domin ko Alhaji Mu'azzam ya sa mutane suna neman ta, haɗi da bada dokan ana ganin ta a kashe ta ba da ɓata lokaci ba. Tafiya ta yi tafiya, wahala ta yi wahala, domin kuwa Fatima ta yi matuƙar gajiya a wannan tafiya. Daurewa kawai take. A lokacin da suka wuce ƙauyen Sahara, Fatima ta so ta kai musu ziyara, a cewarta ko da hutawa ne su yi. Adam ya ba ta haƙuri akan kar a ɓata lokaci a wurin akan abubuwan da suka tsara. Ɓata lokacinsu zai iya ba da matsala. A haka suka wuce. A ranar da suka isa garin Kano da daddare suka isa, a ranar Muhsin ya ziyarce su a maɓoyarsu, inda ya kai musu abinci da abin sha daga wajen Hajiya Humaida. Fatima da su Ashraf suka ƙi cin komai, ƙiri-ƙiri suka nuna ba su yarda da Muhsin ba. Hakan bai masa daɗi ba, amma babu yadda zai yi, bai ga laifinsu ba, tunda an musu ba daidai ba. Ba da jimawa ba ya musu sallama ya tafi, akan sai su fara shiri washe gari za su aiwatar. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa a can Najeriya, manya-manyan 'yan siyasa ne suka hallara, a cikinsu kuwa har da Alhaji Mu'azzam da Hajiya Humaida, har da kuma gwamna mai ci na garin Kano a wannan lokaci, wato Sadiq tsohon mijin Fatima. Sai kuma Alhaji Ismail mahaifin Nadiya da wasu manya-manyan 'yan siyasa masu muhimmanci da kuma masu ci da addini suka hallara a babban makaranta wadda ta haɗa da manyan ɗalibai da kuma mahaddata Alƙur'ani mai girma. Makaranta ce da ta amsa sunanta na Islamiyyar da ake koyar da karatun addinin Islama. A wannan shekara za a yi bikin saukar yaye ɗalibai mutum 1,120. Yara ne da kuma manya da kuma magidanta waɗanda suka koma Islamiyya. Taro ya cika, ya yi taro ya yi maƙil, kowa kana ganin shi cikin shiga ta kamala da addini, mata da maza, manya da yara, wasu sun saka hijabai har ƙasa da niƙabi. A cikin mutanen nan kuwa suna nan da dama. A nan ne cikin taron matan na hango Fatima da tsohon cikinta a layi na gaba da niƙabinta. Gefenta ko Zainab ce a zaune, ita ma tana nan a cikin taro. Ɓangaren maza kuwa Ashraf na hango shi a tsaye cikin maza a kusa da masu tsara waje. Ya yi uwa ya yi makarbiya, wasu kuwa na ta mamakin ganin shi a wajen domin ba su san da shi ba. Amma yanda ya zage yake aiki a cikin masu gyaran wajen ne da kuma kula da ɓangaren masu aikin kwamfuta da ake yi, haka ganin yanda yake zaƙe ya zaƙe ne ya sa ganin da suka yi ya iya ne suka bar shi akan abin. A zatonsu wani daga cikin ma'aikatan da aka ɗibo ne, ba su san ma wannan daban ne sa kan shi ya ba. Adam kuma yana gefe kusa da layin can yana kallon shige da ficen mutanen wurin waɗanda suka zo wurin. Kamar daga sama kuwa aka fara taro. Wuri ya nitsu, Fatima ne ta ji kamar ana mutsininta, wani azababbin ciwo ne ya taso mata, ta kama Zainab. Zainab ta kalle ta, ta mata nuni da abin da ke faruwa. Cike da damuwa Zainab ta kalli inda Adam yake, ta ga yayi musu nisa. Gashi ko kallon su baya yi. Jakanta ta ɗauko ta zaro waya ta kira shi. Ringin yake amma bai ji ba saboda hayaniyar da ake. Ƙaramar kyamara ta ɗauka ta maƙala wa Fatima a cikin riganta, ita ma ta saƙala nata. Kamar yadda suka tsara abinsu. Lokacin da suka tsara, ko da dalili ya sa wata daga cikinsu za ta bar waje kuwa, to duk za su ga inda suke. Zafin da ya damu Fatima kenan ya sa ta cire niƙabinta. Zainab tana ƙoƙarin miƙewa, ya ɗora idanun shi a kansu dukansu biyu. Cikin tashin hankali ya taso daga kujerarsa. Masu tsaron lafiyansa suka biyo shi a baya, ya dakatar da su. Ɗaga kai kawai yayi ya kalli Tike, daga inda suke ya miƙe suka bar wajen, ya fita, su masu Fatima suka bar wajen. Ba tare da sun san me ke faruwa ba, suna fita aka fara taro. Waje ya yi tsit, Ashraf yana tsaye jikin kwamfuta yana aiki, ya gama saita komai. Ba zato ba tsammani Zainab da Fatima suka ji an danna su cikin mota, nan kuwa ta sa ihu tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma ina. Ba tare da sun yi hakan ba suka bari aka kama su cikin sauƙi aka tafi da su, domin kuwa idan suka yi wani yunƙuri zai wargaza musu plan ɗinsu. Ba su nuna wani gardama ko damuwar nasarar gudu ba. Sai da motan ya yi nisa sannan ta kalli gaban motan. Ta ga shi yake tuka katuwar motar. Ido huɗu suka yi da Tike, ya sakar mata shu'umin murmushi. Alhaji Mu'azzam ran shi a ɓace yana zaune a wajen mai zaman banza. Ku bari mu tafi. Ku ba ku jin tsoron Allah ne? Wato har yanzu ba za ku gyara halayyarku ba. Ke ki yi mana shiru a nan. Yi mana shiru mutumiyar banza maci amana. Wato ke kuma ƙarshen ɓoyonki kenan ya zo. To yau da kaina zan kashe ki, na kashe ɗan da ke cikinki, abin da za ki haifa. A wani kantamemen gida suka je suka shige, ana buɗewa suka wuce. Hijabinsu Tike ya cire ya hurgi da shi ba tare da sun san kyamara na ɗaukar su ba a wajen taro. Ashraf ne ya fara kula da rashin ummin shi, don haka ya yi wa Muhsin saƙo. Wayar shi ta yi vibration, yana jin ƙara ya duba, ina ummi na? Nan ya ɗauki wurin ya fara dubawa mutanen da ke wajen, inda suka ce su Fatima suna nan kuwa, inda suka zauna ba su gansu ba. Ya ga wajen babu kowa, empty seat ɗinsu. Ya ƙare mahall ɗin kallo da ido, bai gansu ba. Ya tashi ya nufi Adam inda ya zo wajen da yake, domin kuwa ya ankara da rashin su. Da gudu gudu sauri sauri Adam ya bar wajen ya shiga motar da suka zo da ita, ya duba kyamarar nan da aka makala a wajen, ya ga yayi duhu sakamakon tana cikin hijabinsu. Sai maganganunsu kaɗai ake sauraro. Da sauri Adam ya kira Ashraf ya ce, ka nutsu ka kwantar da hankalinka, kar ka yi maganar da zai yi wani abin da ba shi ba. Zan sanar da kai kai tsaye abin da za a yi, kar ka rusa mana tsari. Mistake ɗaya da za ka yi, umminka da Zainab za su iya rasa ransu. Wani irin zabura Ashraf ya sake kara wayar a kunnen shi. Ganin mutanen da suka yi aikin haɗa komai sai kallon shi suke ne yasa ya ja gefe ce, ban fahimci me kake nufi ba, ina ummina? Calm down, Ashraf, and listen to me very careful. Ka koma inda kake, zan kawo maka kwamfuta a wajen ka haɗa. Ka haɗa shi inda kowa da yake wajen zai fahimci abin da yake faruwa. Ka haɗa yadda kowa zai ji maganan da kuma yadda za a saurari abin da shugaban ƙasa yake, wane ne shugaban ƙasar Najeriya Mu'azzam. Kowa zai san me yake aikatawa. Wannan shine babban damar da muka samu, tsarinmu da zai tafi wadda ya fi na baya. Muna da cikakkiyar shaida da hujjan da tafi wancan. Kaga kenan za mu yi haka. A nan Ashraf ya fahimci abin da Adam yake nufi. Ana tsakiyar taro ana sauraron karatun Ƙur'ani mai girma kuwa daga bakin wata haziƙar ɗaliba da ake ji da ita, aka ji karatun Ƙur'ani ya katse tsit tamkar an ɗauke ruwa. Mutanen da ke kallonta a majigi suka daina ganinta, kamar a sinima Sai ga Alhaji Mu'azzam ya cire babban rigan shi da hula, ya wanke Fatima da mari haɗi da shure ta da ƙafa tare da cewa, tunda ke ɗin kin ce ke ‘yar iska ce, kin yi kaɗan ki ce ni za ki wulaƙanta ki kai ni ƙasa. Ke kin yi kaɗan, ba ke ba da duk abin da kike taƙama a duniyar nan. Babu wanda ya isa ya san wane ne ni Mu'azzam sai wadda na so ya san waye ne ɗin. Idan kuwa mutum ya san asalin ni wane ne, to haƙiƙa ba zai ƙara kwana a duniyar nan ba. Ina gaya miki, duk abin da nake yi, ina yin shi ne a bayan fage. Ni ne na tsara komai, kuma ni na aikata komai. Wa na kashe? Wa ya kashe? Wa na tsaface? Duk wani kashe-kashen da ake yi da tsaface-tsafacen da yake faruwa a ƙasar nan, ina da hannu a cikin wasu. Da ni da abokanaina ne muke aikatawa. Mu muke aikata komai, amma me? Waye isa ya yi mana wani abu? Waye isa? Waye isa ya ja da mu a ƙasar nan ya kwana lafiya? Babu shi. Duk wanda ya shiga sabgana ko ya shiga gabana, to kashe shi zan yi. Ina shegen yaron yake? Ina kika kai shi? Ina kika shiga kika ɓoye duk tsawon shekarun nan da nake neman ki? Kina taƙama Ashmat ta sanar da ke ni na mata fyaɗe, ni na hana ta sanar da kowa abin da yake faruwa. Ko in ba haka ba zan kashe ta. To abin da baki sani ba, ni na kashe Ashmat. Da kaina ni na kashe ta a asibiti. Domin shi Muhsin a tunanin shi shi yasa a kashe ta. Ba haka ba ne. A lokacin da Dr. Abdullahi ya mata allura, to alluran bai kashe ta ba. Ni da kaina na je asibitin na kashe ta. Bayan na tabbatar da na kashe ta ta mutu ne, iyayenta suka zo suka ganta. Na san za a so a bata taimakon gaggawa, hakan ya sa na sa filo na ƙarisa ta har sai da ta daina motsi. A tunanin ki wai ke kin san wanda ya kashe ta, to ni na kashe ta. Dr. Abdullahi da matar shi ma da kike magana, ni na kashe su. Ni ne nan da kaina na sa aka kashe su. Ni na sa a bi ki har gida a kashe ki da ke da mijinki da wannan shegen jaririn ɗin, amma kika gudu. Ƙarasa kalmar gudu da yayi ne cikin fushi haɗi da tsawa duk suka takure waje ɗaya. Tike ne ya fara riƙe sharɓeɓiyar wuƙa da wasu ƙarafuna na azaba, ya zube a gabansu yana dariya. Alhaji Mu'azzam ya cire babban rigan shi ya kalli Fatima da ke nishi saboda naƙuda da ya fara taho mata gadan-gadan. Tsayuwa kawai yayi inda ya daka wa an sa Tike ya kira wani yaron su inda suka bankare masa Fatima aka ɗaure masa Zainab da ke ihu tana neman taimako. Cikin tsananin kuka na azaba take cewar, Adam, Ashraf, Muhsin, na san kuna jin mu kuna kuma kallon mu, ku kawo mana agaji kar ya kashe mu. Mun yi matuƙar tafiya mai nisa daga inda ya ɗauke mu wurin taron nan, tafiyar da muka yi aƙalla tafiyar rabin kilomita 1 ne. Amma dai ban san gidan da muke ba, ku nemo mu kar su kashe mu. Gabaki ɗaya wajen taron nan ya kiɗime, wasu suna tsananin kuka na takaicin samun Alhaji Mu'azzam da wannan mugun hali, wasu na kukan ganin yadda ake azabtar da Fatima da take naƙuda. Ashraf kanshi kuka yake da yake ƙoƙarin barin wajen domin ya nemo umminsa. Amma wannan abin da yake nunawa yana nuna wa mutane ne ma wani babban taimako ne a gare su. Nan da nan ƙungiyoyin kula da haƙƙin ɗan adam suka bayyana, manema labarai suka bayyana, yayin da hukuma masu faɗa a ji a ƙasar suka bayyano a wajen. Wajen taron addini ya koma wajen tashin hankali. Dr. Mansur na ganin lokacin da Sadiq da Daɗin Nadiya za su bar wajen suka da wasu 'yan siyasa. Nan ya yi wa jami'an tsaron magana tare da musu nuni ga sauran mutanen nan. Nan ko aka yi ram da su, sai faɗa yake yana cewa, ni ne fa gwamnan wannan jiha, ni ne gwamnan wannan jiha. Abin da na ce da shi za ku yi amfani. Babu shegin da ya isa ya kulle ni ko ya kama ni. Ku sake ni, this is an order. Waje dai ya katame da rikici yayin da wajen hall ko ya cika da mutane ba masa katsinke. A cikin taron nan aka samu wasu 'yan siyasa.
Taro dai ya yi taro kam. A cikin taron ne aka samu wasu 'yan daban siyasa da suke jin haushinsa, duk dama an zaɓe shi ne ya manta da su, sun zaɓe shi. Nan fa suka rufo mashi da duka da shi da daɗin Nadiya sara da suka aka musu jina-jina, yayin da 'yan sanda sun yi ƙoƙarin ƙwatan su hakan ya gagara, sai harbi suke a sama amma an ƙi sakin su. Sun ƙi tafiya. Matasa kuwa sun zuciya matuƙa ba tare da sanin lokacin da Muhsin ya ɗauki Adam da Hajiya Humaida ba suka nufi gidan da Muhsin yake zargi a nan ne, domin ya taɓa ganin faffin shi ya fito daga gidan yana masa ƙarya haɗi da cewa wai gidan wasu bayin Allah ne mabuƙata. Fatima ta da kuma matuƙa ta daina motsi da ita da abin da ke cikinta. Tike kuwa yana waje yana ji ana hon da ƙarfi kamar za su tashi sama. Alhaji Mu'azzam ne ya ji umarni ya bayar akan kar wani ya buɗe ƙofa sai an tabbatar da su waye. Komawa ai aka sanar da shi su waye. Cikin tashin hankali ya kalli su Zainab, tunawa yayi da kalmar Zainab na ɗazu wadda ta yi su kamar dai ba da saƙo ta yi, tabbas akwai wani abu. Ai kuwa a haukace zo ke duba su, ya fahimci kyamaran da ke jikin Zainab da ƙatuwar wuƙar da ƙotar wuƙan da ke hannun shi da ki fuskanta, jini ya yi tsartuwa ta hancinta. Ashraf ya kasa jure ganin halin da umminsa take ciki, a guje ya bar wajen yana neman hanyar fita. Cije baki Fatima ta yi, nan kuwa ita ɗin ma jini ya tsinke mata. Muhsin ne ya kira manema labarai da 'yan sanda a inda suke, domin ko tun da ya ga Tike ya leƙo yana ba da umarnin kar a bari su shiga, ya san faffin shi na ciki. Hajiya Humai da tsabar tashin hankalin da take ciki ne yasa jiri yake kwasanta a zaune. Cike da damuwa ta buɗe motar ta fita. Ta dinga bugun ƙofar da hannunta. Muhsin ne ya zo riƙe ta yana ba ta haƙuri. Haka jami'an tsaron suka zo suka kewaye gidan, inda aka samu wasu suka haura ta baya. Ƙaran harsashin bindigan da Alhaji Mu'azzam ya ji ne ya tabbatar masa da cewar an shigo gidansa. A tsorace ya bar ɗakin da yake gana wa su Zainab da Fatima azaba, ya dinga bi a hankali ya shige wani ɗaki. Yana shiga ɗakin ya kulle kanshi ta ciki ya fara kaiwa da komowa. Ba zai taɓa bari ya ji kunyar duniya ba, ba zai taɓa bari a kama shi ba, kamar ba shi ne shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗayanta ba. Kallon kanshi yake a madubin ɗakin ɗin, ya ga kamar ba shi ba, kamar wani dodo mai matuƙar muni haka ya zama. Dukkan shi ya gushe masa. Cikin tashin hankali ya kalli bindigar da take hannun shi ya fara tunanin rayuwar shi tun yana yarinta ta baya. Tun daga yarinta har girman shi. Ya taso mutum ne da ya kasance mai mugun son abin duniya, kuma mutum ne mai mugun son ya ga ya burge mutane. Bai damu da ya yi abu don Allah ba, yana son dai ya ga ya cika burin rayuwar shi ko ta halin ƙaƙa. Yana iya kula da komai, ya iya kwabarin na duk wani laifin shi. In ƙarar bugun ƙofar ɗakin da yake ciki da aka yi ne ya dawo da shi hankalin shi daga duniyar tunanin da ya lola. Da ƙarfi aka daki ƙofar aka turo na hagu. Ɗora bindigar shi ya a kan shi, ya yi wani murmushi sannan ya sake harsashi a kan shi. Take ko ya faɗi matacce. Da ƙarfi aka sake dukan ƙofar ta buɗu. Gawar Alhaji Mu'azzam suka gani a ƙasa warwas. Muhsin ne ya kutsa ya wuce gaban mahaifin shi, ya rasa me zai yi a rayuwar shi. Tashin hankali ya masa yawa, ga mahaifiyar shi an wuce da ita asibiti sakamakon ganin halin da mahaifin shi ya sa Fatima a ciki. A tare aka kai su asibiti dukansu uku domin babu wani mai motsi daga cikinsu. Tike kuwa harbi bakwai aka masa saboda taransu da ya aka yi fito na fito. Ya samu nasarar harbin jami'an tsaro guda uku, yayin da shi kuma an samu nasarar kai shi ƙasa da harsashi bakwai. Laure ne muka hango ta tsaye a jikin gawar mijinta, uban yaranta, tana ta kuka. Haka aka ɗauke shi aka wuce da shi gidan shi na gaskiya. Tana ji tana gani aka kwashe komai da komai nasu aka yashe aka yi waje da shi daga gidan gwamnati. An ba da riƙon ƙwaryan shugaban ƙasa da na jihar Kano a wajen mataimaka shugabannin. Nadiya a ranar ta baro Dubai ta iso gidansu, inda ta fara birgima da ihu tana rashin dadinta, wadda ya tsaya mata a rai, wadda ya tsaya mata take duk abin da ta so a rayuwarta, ta iya sheginta ta taka wadda ta so. Ba ta haƙuri ake, tana turjewa tana kuka.
Don kanta daga baya ta haƙura. Har cin abinci kawai take yi da kaji da lemu, ta manta da komai. Yaranta suna ta ba da labarin irin yadda suka shaƙata a ƙasashen waje da suka je wa mutanen da suke musu ta'aziyya. Mahaifiyar Nadiya ta yi baƙin cikin rasa mijinta a kwanaki 3. Daga baya ta tafi Dubai da sunan ganin likita, bata ƙara dawowa ba har yanzu. Hakan take ganin zai fiye mata. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa, a ɓangaren Fatima, sai da Fatima ta ɗauki wata 3 a asibiti ana kula da ita da jaririyar da ta haifa suna jinya. Bayan tabbatar da sun samu lafiya ne aka sallame su, yayin da Sultan ya ce ba za su taɓa zama a Najeriya ba har abada, sun bar ta kenan. Itarka ta nasu ina su. Ashraf ma ya ce ba zai zauna a Najeriya ba. Mahaifan Ashmat ba su da kalmar da za su yi wa Fatima godiya da shi, sai dai addu'an da suka dinga yi mata. Sun fahimci Ashraf ba su takura masa akan ya zauna da su ba. Muhsin ya so ya saki Nadiya, amma Hajiya Humaida ta hana shi, ta ba shi umarni ya auri Laure, ba don ya so ba, sai don riƙonta ya dawo hannunsu. Ba ta da kowa, ba ta da komai, domin kuwa an ƙwace duk abin da Sadiq ya mallaka. Tana gama iddanta aka ɗaura musu aure. Laure ta zame masa kamar Ashmat a wajen biyayya da ladabi, haɗi da nuna masa kulawa da duk abin da ya sani. Tana ba shi farin ciki, ba zai taɓa neman abu a wurinta ya rasa ba. Ta maye masa gurbin matar shi marigayiya Ashmat. Laure ta zame masa matar kirki, ba zai ya nemi wani abu a wurinta matsayinta na ‘ya mace ta hana ba. Tunda Fatima ta yaye bebi Ashmat take bin kan Adam akan ya auri Zainab, amma ya ce shi ba zai iya auren Zainab ba. Ita da kanta ne ta ce miki tana so na, ko kuma so kike kawai ki tilasta ni, ko kuma ni ne na ce miki ina son ta? Yarinyar da wataƙila ta samu miji a Najeriya ta yi auren ta, ke kina nan a nan kina ta mata kalen dangi. Sai da ya ga ta ɓata rai da gaske tana so ya auri Zainab, sannan shi ma ya ɓata rai da ita sosai, abinda bata taɓa gani ba kenan, domin kuwa har ƙaurace mata sai da yayi. Magana dai sai da ya kai su gaban Sultan, yayin da Sultan ya yi wa Adam nasiha ya ce tun da ita wadda za a yi wa kishiyan ta amince bata ƙi ba, kuma ta zaɓa maka wadda za ka aura, to menene abin ƙi? Babu wani aibu a haka ai. Take Sultan ya sa aka shirya aka tafi har Najeriya wurin baban Talatu, suka je suka nema wa Adam auren Zainab. Sultan ne ya bada komai, ya tura wasu daga cikin mutanensu suka je suka haɗu da Babba Datti ɗan tsoho mai ran ƙarfe, aka nema wa Adam auren Zainab. Ta yi kukan farin ciki matuƙa da wannan al'amari zai tabbata, ba kaɗan kaɗan ba, tunda za ta samu cikar burinta na auren gwarzon masoyinta da ta ɗauki shekaru da soyayyar shi a ranta. Tunda suka gama da wannan al'amarin kuwa, tunda suka rabu take ta aiki da addu'a da neman zaɓin Allah. Har ma ta cire rai ga auren abin da take so, sai gashi abin ya tabbata. Bayan auren Zainab da shekara ɗaya suka shirya suka kai wa mutanen ƙauyen Sahara ziyara tare da 19 na arziki. A halin yanzu ƙauyen Sahara ya shahara, ya bunƙasa da alkhairai da arziki kala-kala. Adam ya zamo babban likita a Nijar kamar yadda yake burin taimakawa mutane akan harkar lafiya. Ya samu wannan damar ɗin ba kaɗan ba, inda yanzu yana taimakawa mutane. Ashraf ma ya je ya yi masters ɗinsa a Egypt, inda da ƙyar ya yadda ya tafi domin ya ce baya so ya yi nisa da ummin shi. Yanzu haka ta haifi ya, inda ya tafi ya bada amanarta a wajen kakan shi da kuma mutanen gidan gabaki ɗaya. Uwar gidan sarki Agadas ta rasu. Kafin ta rasu ta nemi yafiya a wurin Gimbiya Raki'atu da kuma Sultan of Agadas, yayin da suka yafe mata. Mai bi mata ma ta nemi gafara, sun yafe mata. Fatima daga nan ba ta nuna bambanci tsakaninsu da ita da Gimbiya Raki'atu. Rayuwar Fatima ya inganta ƙwarai saboda riko da amana da gaskiya da zumunci da ta yi, inda Allah ya ɗaukaka ta fiye da tunaninta. Duk sanda ta ji kewar ƙawarta Ashmat, sai dai ta kai wasu Mama Bilki da Abban su ziyara. Wadda duka duka anan nake cewar alhamdulillah, anan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Ana Zaton Wuta a Maƙera Sai Ga Ta a Masaƙa. Alƙairin da ke cikinsa Allah ya bamu ladan shi, sharrin da ke ciki ya yafe mana, ya shafe shi daga cikin karatun da na yi.
A zukatan bayan shi. A yi haƙuri da duk abin da aka ga bai daidai ba a wannan labari. Lokacin ne ya zo a wani irin yanayi, don haka dole abin zai zo a haka, sai dai a yi haƙuri. Allah ya amshi ibadun bayan Allah da suka yi don Allah don samun cikakken lada. Kar a yi ibada don kawai wasu suna yin ta yadda suka so. Allah ya samu cikin bayan shi masu ibada. Haka zalika kuma a gurguje ina godiya a gare ku masoya littafin Ana Zato. Yau ne ranar da ya kamata ku nuna wa wannan littafi tsantsar ƙauna ta hanyar sharhin da za ku yi akan abin da ya muku daɗi. Har ƙarshe dai jinjina a gare ku masoya. Ina son ku, ina ƙaunar ku fiye da yadda kuke nuna ƙaunar ku a gare ni. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba.